Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalam wa rahmatullah.
To Allah gafarta malam, dangane da sumbata.
Na'am.
Ka yi bayani a abubuwan da ke warware alwala kan cewa idan mutum ya sumbaci matarsa ba shi da alwala. So idan kamar ko da matafiyi ne zai yi tafiya sai ya sumbace ta, wannan yana daga ciki, ko ita ta sumbace shi yayin da zai fita gida, shi ma alwalar shi ta kare?
To, a sumbatan mace haka a tsaitsaye baya warware alwala.
Na.
Irin abin da ba ture yake ce kiss. Wato mutum ya dan sumbanci bakin mace ne ko idan ba a haɗa jiki da jiki ba, ba a kawo tunanin ma sha'awa ba. Kaman miƙa hannu ne suka ɗauki abun. Miƙa hannu na bankwana.
Allahu akbar. Na.
Manzo Allah sama shi da kansa yakan yi wannan ga iyalansa.
Na.
Ya alwala zai fita masallaci, sai da Aisha ta ce yakan sumbanci matarsa ya shiga masallaci. Saboda haka idan mutum ya alwala ya sumbaci matarsa ba don jin sha'awa, neman sumbata irin na sha'awa ba, wannan zai sake alwala. Amma sumbanta irin ta sha'awa, daman an tanadi yin sumbanta ɗin ne, to kaga wannan yana warware alwala saboda zai ɗauke hankali. Idan ya ɗauke hankalin mutum, to kaga mutum bai da control. To amma idan bai ɗauke hankalin mutum ba, alwalarsa tana nan.
To, sai tambaya ta biyu yana cewa Allah gafarta malam, shi wanda yake zanne cikin masallaci yana jiran wata sallah.
Na'am.
A zannan idan bacci ya kama shi ko da ya yi nauyi alwalar ta kare, ko akwai wani adadin hita hayyaci nashi da yake da shi zai fita alwalar shi ta kare, ko sai ya kwanta ne a cikin masallacin alwalar shi ta kare?
To, alhamdulillahi, dama duk maganar da ake na wanda yake bacci a zaune ne. Wanda ya kwanta yana bacci dama wannan kai tsaye dama alwalar sa wurin wanda yake bacci a zaune. Idan baccin ya yi nisa har ya manta ma me yake yi, ta yi ma ya shiga mafarki. Eh? Ta yi ma wani abu ya faɗi a hannunsa ma bai sani ba. Malamai ko malaman da suke kwatanta da calbi suka ce mutumin da yake riƙe da calbi yana tasbihi, bacci na aika, bacci kan ɗauki mutum ai. To idan har calbin ya faɗi bai sani ba, to kaga alaman baccin yayi nisa kenan.
Allahu akbar.
To kaga da sake alwala kenan.
Na.
Amma kaddara yana riƙe da calbi, yana tasbihi, bacci ya ɗauke shi, sai ya farka, sai sanga, sai ci gaba tasbihinsa.
Na. Allahu akbar. Na.
Kaga baccin bai nisa ba.
Na.
Yawwa, to irin wannan wanda mutum gingine ko mutum ya dan kai karya gwiwa, ya ɗora kai kamar da sabai suke yi, mutum ya ɗora kansa akan gwiwoyinsa haka, to mutum gingine kama shi ya farka, irinsa ne ana suke faɗa.
Na. Na. Allahu akbar.
Wannan baya warware alwala.
Na.
Yawwa, wani za ga har ya kai ya kusan kaiwa ƙasa ma, amma sai ya farka.
Allahu akbar. Na.
To duk wannan baya warware alwala.
Na.
Amma idan mutum ya fitar daga hayyacinsa, to kaga bai da control akan dubararsa kenan.
Na. To Allah gafarta malam, sai mai tambaya ta uku yana cewa shi kuma wannan idan yana ya kama yana cikin kamar irin babban masallaci haka, kuma sallah ce kamar ta juma'a haka suka zo, ko dai ba sallar juma'a ba, yana sahun gaba, kuma ga alwalar ta kare, akwai wata dama da yake da ita wanda zai sa ya ci gaba da sallah, ko sai dai shi ya yanke sallah?
Na'am. Allahu akbar. To na gaskiya dai ba ko a ina mutum yake, ko a cikin rauda yake, karewar ta kenan ko?
Allahu akbar.
Duk wanda ya shiga rauda a Madina, ka san shiga rauda akwai wahala.
Na.
To mutum ya shiga rauda ko a nan alwala, in dai ta alwala ta warware, babu wanda mutum zai illa ya fita.
Allahu akbar. Na.
Eh, illa ya fita. Kawai kiran da za mu nan shine ga limamanmu.
Na.
Akwai limaman da suke tsawaita huɗuba.
Na.
Su tsawaita huɗuba.
Na.
Kaga mutanen suna fita suna sake alwala suna dawowa.
Na.
To wannan gaskiya bai kamata ba. Tsarin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, huɗuba takaitawa ake yi.
Sallah. Na.
Eh. Na'am.
Sai wannan na tambaya akan wanda aka kulle ne a maƙarƙama haka ko cikin sel haka, lalura ta kai shi yana ciki kuma yana buƙatar zai yi sallah. Kamar bayanan da aka bayar na baya dangane da alwala da sauransu. To shi bai samu ya yi alwala ba, kuma ga shi abin ya ritsa da shi a cikin sel, ga kuma lokacin sallah ya yi. To shi ya kamata ya yi alwalar shi?
Alhamdulillahi, sai ɗauki duk matakan da shari'a ta kawo su zai bi idan sun samu. In ba su samu ba, sai ya sallar shi a haka. Duk wata dama da ka sani ta alwala da sallah suna iya saraya an ban da lokaci.
Allahu akbar.
Yawwa, yanzu mutum yana cikin sel. Akwai damar ya samu ruwa ya alwala sai ya yi. An babu sai ya koma kan mataki na biyu. Akwai daman a kawo mishi ƙasa ya taimama sai ya yi. An babu sai ya koma kan mataki na uku. Bangon ɗakin zai iya taimama ya shafa ya yi. Idan duk babu, kaga alwala ta faɗi a kan shi. To haka sallar ma. Yanzu iya tsayewa ya sallah a guri mai tsafta, cika ƙa'idan nan guda uku, jikinsa mai tsafta, tufafinsa tsafta, gurin da zai sallah tsafta, sai ya yi.
Allahu akbar.
Idan ya rasa kamar da yake cikin sel, kaga da ukun babu. Tsaf gurin ba tsafta, tufafin nashi ba tsafta, jikin nashi ba tsafta, ko kashi yake a jikinsa haka zai sallah, kamar mara lafiya ne wanda yake kwance magashiyan, ko da yana zubar da kashi da fitsari a lokacin sallah za a gaya masa. Idan ka tatike abin da ya shafi sallah gaba ɗaya, ana iya zubar da shi in ban da lokaci.
Allahu akbar.
Lokacin nan guda ɗaya shine kawai ba a zubar da shi. In dai lokaci ya yi kuma akwai hankali a jikin mutum, to ba makawa illa ce masa lokacin sallah ya yi. Ya yi sallah ko da ma a cikin zuciya yake sallah ɗin.
Allahu akbar. To Allah ya saka da alkhairi.
To Allah samu dace.
Amin.